Alhaji, ina so in gaya wa Baffa Babba Ɗan Agundi maganar kuɗi da kai cewa an sa naira biliyan 10, miliyan 10,000. Jama'a ku saurara ku ji fa, miliyan 10,000 ka ce mana an sa asusun ma'aikatarka domin a yi empowerment, a raba 'yan ƙungiyoyi da al'umma. Amma har yau ba mu ji ka fito ka yi magana akan ta ba. Ita ma wallahi sai ka lissafa ta naira bayan naira.
Wai na
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba. Ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
Jagoranmu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
A ni Nura na Annabi na biyo sawun hira da Nasiru Usman Ziko yayi a dangane da harkokin kungiyoyi da suke gidan Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi. Babban dalilin da yasa na biyo sawunsa a shine mun fito mun yi maganganu dangane da abin da suke faruwa na rashin jin daɗi a maganar kungiyoyi. Sai Nasiru Usman Ziko ya fito yana waɗansu maganganu wanda Nasiru ka ba mu mamaki, wanda duk tambayar da aka yi maka ka sauɗe ka gudu ka kasa ba da amsar ta, wanda a irin kalamanka ka fito kana cewa wai waɗanda suke maganganu ko suke adawa ko suke sukar gidan Baffa Babba Ɗan Agundi ba kuma san su ba. Yanzu ni na san cewa duk duniyar rediyon jihar Kano babu wanda ya isa ce bai san Nura na Annabi ba a matsayina na sakataren APC Media Group na jihar Kano. A ko kuma Mustapha Jeje Sheka ne baka sani ba, ko kuma ita baiwar Allah da aka zalunce su aka danna haƙoƙinsu bisa zargin da muke yi ita ce ba ku santa ba. To idan ba ku san mu ba, gani ni na fara fitowa na ɓara. A Nasir Ziko, tambayoyi muka zo da su muka yi muku, amma ka kasa ba da amsa. Kuma ina da tabbacin cewa ko Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi, billahi qudrat, bai isa ya amsa tambayoyin da muka yi masa.
Ai sun ce abu kuke a ɓoye kamar tsoro kuke ji, kun ki ku fito fili ku bayyana me kuke tsoro ko kuma me kuke zargi.
Ga mu ya gan mu yanzu ai ga mu mun bara, ga ni na fito. Nasir Ziko, magana ta farko da muka yi akan tambayoyi guda uku ne.
Me aka muku to?
Na farko mun ce Baffa Babba Ɗan Agundi da bakinsa ya fito ya gaya al'ummar jihar Kano cewa Barau Jibrin Maliya, sanata na Kano ta Arewa, ya ba da buhun shinkafa 1,000 da naira miliyan 20 a raba 'yan kungiyoyi a jihar Kano. A wani tudu wani gangare aka bi, ba mu ga shinkafa ba, mu ga kuɗi ba. Muka fito muka bara muka ce ina kuɗi, ina shinkafa?
Ka riƙa cewa kai baka gani ba, kila an ba wani in ba baka ba.
To gashi nan da gida ta ji matsa dai sati 2 da suka wuce sun ba da fama-famai sun raba shinkafa, duk da ban ba mu da tabbacin ma shinkafar gaba ɗaya aka raba ko a kotu aka ɓoye, ba mu sani ba. Sannan naira miliyan 20 da kake magana ina take? Ba mu ganta ba, ba mu ji ta ba, ba mu sanya aka yi da ita ba. Wallahi sai ka fito ka yi bayani, domin wallahi ba za mu ɗaga maka ba.
Amma kuɗi da aka bayar an ce iya ko za a raba wa 'yan lela ko dai duka al'umma mai goya bayan jami'ar APC za a raba?
Da alama waɗanda aka ga dama za a bawa ko aka bawa ma, domin an raba fama-famai an ce za a ba mutane naira 50,000 50, waɗansu an ba su, waɗansu ƙiyau miyau kake ji ba labarin 50,000 ba ko naira 50 ba a ba su ba.
Kai ina naka fam ɗin?
Kaga an yi flashing kenan.
Ina naka fam ɗin kai?
Ai ni magana form ni an isa a bani wannan form ɗin ba a bani kuɗi na ba, wallahi ba a isa ba, domin bayarwa aka yi ka bayar waɗansu abun ya zama akwai kusgunda a cikin sa.
Yanzu laifi ne da an ga wanda ya fi buƙata an ba shi, kai ba baka ba jam'iyyar ta?
Ni ba ni da buƙata, ba siyasa nake ba ko ba ƙungiyoyi muke ba. Alhaji, ina so in gaya wa Baffa Babba Ɗan Agundi maganar kuɗi da kai cewa an sa naira biliyan 10, miliyan 10,000. Jama'a ku saurara ku ji fa, miliyan 10,000 ka ce mana an sa asusun ma'aikatarka domin a yi empowerment a raba 'yan ƙungiyoyi da al'umma. Amma har yau ba mu ji ka fito ka yi magana akan ta ba. Ita ma wallahi sai ka lissafa ta naira bayan naira.
Wai na annabi ma'aikatar da take wakiltar gaba ɗaya Najeriya kudu da arewa, saboda me kake so lalle sai ku an ware kuɗi da ku an ba ku abin da yake ba hakkin ku ba ne?
Wallahi sai ka fara. A fito a bawa duk wanda ya cancanta a bawa. Ai so muke mu ga an raba din. Idan Ekiti zai kai ta ya raba, ya raba mu gani mu tabbatar waccan amana ka riƙe. Alhaji, ai Ziko, tambayoyin da muka zo da su guda uku, ko Baffa Babba Ɗan Agundi bai isa ya ba da amsa tambayoyin da muka yi ba.
Amma me yasa ba za ku bi ta lalama ba kuka fito kuna ta wannan hayaka?
Wani laluma? Irin su Baffa ake bi da laluma? Kana magana kana zazzare ido, to mu zaka zare ido? Billahi qudrati sai ka fito da haƙƙin mutane ka ba su.
Cewa fa ake fa shine jagoran matasan Kano a jam'iyyar taku ta APC, a hakan kake cewa na mutane?
Kuma bari ma in tabbatar masa na Madina, idan har Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi ne zai sake fitowa ya ce zai jagoranci kungiyoyi a jihar Kano, billahi qudrati sai mun tattara ƙuri'unmu da mu da iyalanmu da danginmu da duk wanda muka isa da shi mun banka musu wuta da mu ɗauka mu ba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. In har Baffa Babba Ɗan Agundi ne sake jagorantar kungiyoyi a jihar Kano, ina so mu gaya maka Alayhi Nasir Ziko, ai ko Baffa bai isa ya zo ya ba da amsa tambayoyin da muka yi ba. Shi yasa kuka fito kuna cewa ai kun ba ku sahale kowa ya fito ya kalubalanci masu kalubalantar Baffa Babba Ɗan Agundi a rediyo ba. To me za ku ce? Kai kanka da ka zo a matsayin ka na wakilinsa, ka zo ka gama budin budin ma ka gudu, shi ne kake cewa kar a zo. To waye zai zo ya ba mu amsa? Ya zo mana shi Baffan, ko ya turo mai bakin da zai ba mu amsa. Alayhi Baffa Babba Ɗan Agundi, muna so mu tabbatar maka cewa maganar kuɗaɗe da kai naira biliyan 10 An sa asusun ma'aikatarka za a raba wa mutane a tallafi, wallahi ka fito ka gaya mutane ya aka yi da su. Idan an sa ma, to ka fito ka raba. Idan ba a sa ba, ka fito gaya mana barin baki kai.
Amma ga wakilinsa ya fito ya bayyana ya ce an raba, kowa an bashi haƙƙinsa. Kila ku ne kuke so lalle sai kun tada rikici a tsarin.
Wa aka ba na Madina jiya tambaya kai masa, ka ce masa yaya waɗanda suka fito suke koke-koke akan kuɗin da sun ce ba a ba su ba, amma ya sauɗe ko amsar wannan tambayar bai baka ba, saboda ba shi da abin da zai faɗa. To muna so mu ga al'ummar jihar Kano, daga yau, daga yanzu, Baho ba da Agundi iya jelar ka gani gangan jikin na baya adawa da haƙƙin mutane da muke zargin yayi batan dabo. Bilal, sai ka fito kawo mutane bayani.
Sakonka na ƙarshe na Annabi.
Sako na ga al'ummar jihar Kano da jagororin jam'iyyar APC, mun ji kuna maganar kafa kwamiti na daidaita 'ya'yan jam'iyya, da ya za ku daidaita? Allah sa duk ran da aka zauna zaman gyara a kwamiti ko lallaɓan mutane, ku tashi lafiya lau.